Matakan da zan ɗauka kan rikicin majalisun Bauchi da Edo, in ji Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai aiki da hukumomin tsaro da kuma waɗanda suka dace don wajen warware rikice-rikicen da ake fama da shi a majalisar jihar Edo da kuma majalisar jihar Bauchi. Shugaban ƙasar ya yi wannan jawabi ne yayin da yake karɓar wata tawaga ta mambobin majalisar jihar Bauchi da kuma wasu daga cikin manya-manyan masu ruwa da tsaki na jihar. Shugaban ya ce, "Na san matsalar da ake fama da ita a majalisun jihohin Edo da na Bauchi, sannan zan yi ƙoƙari ba zan yi wa kundin tsarin mulki karan tsaye ba, zan yi ƙoƙari na warware dukkanin matsalolin ba tare da saɓa doka ba." An fara yi wa jami'an tsaron Najeriya binciken ƙwaƙwalwa. Rundunar Tsaron Farin Kayan Najeriya ta fara binciken ƙwaƙwalwa tsakanin jami'anta da nufin tabbatar da lafiyarsu da kuma inganta aikin. Ganin yadda ake yawan samun sakin bindiga bisa kuskure da kashe-kashen fararen hula ba tare da sun ci ko sun sha ba, ya sa wasu hukumomi na kare haƙƙin bil'adama suka ringa kiraye-kiraye da a binciki ƙwaƙwalen wasu daga cikin jami'an tsaron da ake zargi da cewa suna wuce gona da iri wajen harbi. Gwamnatin ƙasar Kamaru ta yi wa mutanen Yawunde albishir. Firaministan ƙasar ta Kamaru, Dr. Joseph Dion, ya ba da tabbaci ga ɗaukacin mutanen garin Yawunde, musamman waɗanda aikin haƙar dam ɗin madatsar ruwan nan ta Yawunde ta ritsa da ababen da suka mallaka, da su shirya domin karɓar kuɗin diyya daga gwamnatin tarayya. Ministan ya bayyana hakan ne lokacin da yake gudanar da wata ziyarar aiki ga madatsar ruwar ta Yawunde. An kama mutane shida cikin masu zanga-zangar ƙin Paul Biya. 'Yan sandan ƙasar Faransa sun tarwatsa tawagar maza da mata masu zanga-zanga a gaban ofishin jakadancin ƙasar Kamaru a ƙasar ta Faransa, da suke nuna ƙin jininsu da gwamnatin tarayyar ta Kamaru ƙarƙashin jagorancin shugaba Paul Biya. Sannan suka yi gaba da mutane guda shida. Masu zanga-zangar dai suna iƙirarin cewa sai shugaban ya sauka, sannan sai an kawo ƙarshen kama karya da kuma rigima da ake yi da 'yan Ambazoniya masu neman ɓallewa daga ƙasar ta Kamaru. Shirin faɗakar da mata kan shayar da yara nono zalla na kankama a Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya tare da haɗin gwiwar asusun tallafa wa ƙananan yara na UNICEF sun keɓe satin farko na wannan wata na Agusta don wayar da kan mata masu goyo game da mahimmancin baiwa yaro nonon uwa zalla tsawon watanni 6. Asibitin da ke kula da mata masu ciki da yara, wato PMI da ke Damagaram, ya tabbatar da cewa suna shirya bitoci kafin satin, sannan kuma suna bi gida-gida suna yi wa mata bita domin mahimmancin shayar da nono zalla ga jarirai. Ana ci gaba da nuna yatsa tsakanin alƙalai da gwamnatin Nijar. Alƙalan shari'a na Jamhuriyar Nijar sun bayyana damuwarsu da yadda suke cewa gwamnatin tana keta dokoki da kuma karya ƙa'idojin gudanar da mashara'antu. Wannan shine dalilin da ya sa ƙungiyar alƙalan ƙasar ta ce wa gwamnatin ya kamata ta shiga taitayinta wajen bin hanya ta gaskiya. Sai dai ministan shari'ar ƙasar ya musanta wannan zargi. Minista ta gabatar da sabon tsarin fasfo don matafiyan ƙasar Ghana. Ministan harkokin wajen ƙasar Ghana, Mrs. Shirley Ayorkor, ta gabatar da wata sabuwar manhaja saboda ƙarin tsaro akan fasfo ɗin ƙasar ta Ghana, tare da ƙarin shafuka zuwa 48, sannan ta yi wa dukkanin masu neman izinin yin fasfo ɗin cewa za a sauke manhajar neman izinin akan na'urar yanar gizo, yadda kowa zai iya sauke shi akan wayarsa ta salula a sauƙaƙe, tare da ƙarin ofisoshi don yin fasfot ɗin a yankuna daban-daban na sassan ƙasar don sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar. EC ta dawo don ci gaba da jaddada katin zaɓe. Yau shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar Ghana ta sanya don ci gaba da jaddada katunan zaɓuka don tunkarar zaɓe mai zuwa.
Kamar yadda shugabar Mrs. Jens Mensah ta shaidawa manema labaru cewa dama sun tsahirta ne da ba da katin sakamakon tattara bayanai na waɗanda suka yi rijista a wancan lokaci. Ta shaidawa ɗaukacin mutane cewa dukkan wanda ya sake ya ɓatar da katinsa to zai biya tara ta CD 5, sannan zai biya taron ne a bankin GCB da ke ƙasar. An buɗe katafariyar cibiyar sadarwa a ƙasar Togo. Firaministan ƙasar ta Togo, Mr. Komi Selon na ƙasar ta Togo, ya jagoranci buɗe sabuwar helikwatan sadarwar zamani ta ARTP. Ya ce wannan cibiya za ta taimaka ne wajen ɓangaren bunƙasa harkokin sadarwa a ƙasar ta Togo. Sannan ya ce sun yi la'akari ne da yadda 'yan ƙasa suke shan wahala wajen harkokin bankuna, harkokin sadarwa ta zamani da yanar gizo. Shi yasa aka ƙirƙiro wannan cibiya sannan aka gina ta a babban birnin Lome don sauƙaƙa wa al'ummar ƙasar. Ƙasar Togo za ta samu Euro biliyan 1.7 a taron zaman ministoci da ya gabata a jiya tare da hukumar babban bankin haɗin gwiwar nan don haɓaka tattalin arziki na ƙasar Togo, wato Togo European. Ministan kasuwanci na ƙasar Togo ya bayyana cewa sun miƙa wasu yarjejeniya da kuma jerin wasu ayyuka da za a samu don saka hannun jari don bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Sannan ya ce zuwa ƙarshen wannan wata za a samu kimanin fan ɗin Ingila biliyan 1.7. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da goyon bayanta kan matsayar da aka cimma a Sudan. Shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Sojojin Riƙon Ƙasar Sudan, Jamal Umar, ya karɓi baƙuncin mai ba da shawara kan harkokin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Mr. Nicholas Haysom, inda yake tabbatar masa da cewa an samu tsaro sannan kuma an samu aminci a ƙasar ta Sudan bayan cimma yarjejeniyar. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da goyon bayanta a kan yarjejeniyar da aka samu tsakanin sojojin riƙon da fararen hula. Trump ya je biranen Dayton da El Paso domin yin ta'aziyya. A sanyin safiyar jiya Laraba ne dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya kai wata ziyara garin El Paso na jihar Texas da yake kan iyakar kudancin maso yammacin ƙasar, wanda shi ne ɗaya daga cikin garuruwan da aka samu hare-haren nan a makon da ya gabata, wanda ya sanadiyyar mutuwar mutane sama da 20. Shugaban Donald Trump ya isa Dayton ne don yin ta'aziyya ga abin da ya faru da kashe-kashen da aka yi. Lukaku ya tafi birnin Milan don tattaunawa da Inter. Kulob ɗin Inter Milan na gab da ɗaukan ɗan wasan kulob ɗin nan na ƙwallon ƙafan Manchester United, Romelu Lukaku, bayan da suka ƙara farashin da suka taya shi. A watan Yulin da ya gabata ne dai ya yi watsi da farashin da aka taya shi na miliyan 54 na fan ɗin Ingila, inda a yanzu suka ce za su iya biya, inda zai ci gaba da biyan tarar da ke kansa ta fashin atisaye da ya je ya yi ba tare da izini ba a ranar Talata.